Baƙin Sani, Episode 3, Episode na 3. Marubuciyar ke cewa a wannan gabar nake cewa uwayen gida mata wannan ƙalubale ne a gare mu. Akasarinmu muna da wannan matsalar, mukan yi biris da mazajenmu, ba ma kula da su a matsayinsu na waɗanda suka tsare mutuncinmu, cinmu, shanmu, uwa uba sai mun bi su za mu shiga aljanna. Musamman a wannan zamani mun mayar da raina miji abin burgewa. In har mun fi ƙarfin mazajenmu to a nan ne muke ganin mun gama haɗuwa. Duk kin tsiri waɗannan abubuwa sai ranar da ya samu wata wai a nan za ki yi ƙoƙarin sauya hali? Ni a ganina abin da ban yi ba a da bai kamata na yi ba saboda shigowar wata. In ki yin hakan a ganina ba ki yi don Allah ba, kuma gashi sauyawar taki sai ƙarawa amarya ke wata babbar ƙima take a idanun mijin, saboda ya san ita ta koyar da ki. Me yasa ba za mu kiyaye ba tun kan wata ta kai ga shigowa? Akasari mazajenmu suna ƙara aure ne saboda rashin samun kwanciyar hankali daga gurinmu. Mu dage mu dinga yin biyayyar da kanmu in ya ce zai yi aure ba za mu zargi komai ba, za mu sa a ran mu ƙaddara ce mu kanmu mun yadda da kanmu, haka koda ta shigo ba za ta raina ki ba. Duk wani abu da ta yi na girmamawa ya san agunki ta gani. Mafi akasari mu ke sanyawa mu ke ficewa a zuciyar mazajenmu. Abinda muka ɗauke shi ba wata matsala ba ce, to ita ce babban matsala. Kaɗan daga cikin shine misali, ba kasafai muke koya wa ƙannenmu su girmama mazajenmu ba. Za su zo gidanki su yi abin da suka ga dama, in sun ga mijinki ko gaisuwa ba zai samu ba balle su kai ga girmama shi. Wannan ma yakan zub da ƙimar gidanku a idanunsa. Ki koya musu su girmama shi ko da a ce ke ba za su girmama ki ba. Sai abu na biyu, ya baki ajiyar wani abun nasa mai muhimmanci, ya dawo a ƙagauce yana matuƙar buƙatar abun nan ya tambaye ki, sai ki shiga kame-kame kin rasa inda kika ajiye. Wannan ya fi komai ƙona musu rai. Me yasa ba za ki killace gu na musamman ba don ajiye ajiyensa? Kai ko da ya da abinsa ya yi, in kin san zai amfana nan gaba, ɗauki ka adana masa. Zai ji daɗin hakan, za ki ƙara ƙima idanunsa. Ya shigo da leda, kin karɓa, kin ajiye a gefe ba tare da kin duba kin ga abin da ke ciki ba. Ta yiwu akwai abin da yake buƙata a cire daga ledar saboda gudun lalacewa. Kamata ya ki buɗe ledar ki ware komai a muhallinsa. In akwai tsarabar yara a ciki, ɗauki ki ware musu. Kina sani duk ku haɗu ku ci a gaban shi kuna santi, ko da kuwa abin bai miki daɗi ba. Hakan shi zai sa gobe in ya fita ya dinga tunanin me zai kawo muku wanda za ku sake jin daɗinsa, ba in kin karɓa ki jibge ba. Gaba ba lalle ne ya sake saya miki ba. Kin ga kin cutar da kanki, kin cutar da yaranki. Yaba abin da mai gida ya kawo har a dinga ci ana santinsa, hakan na ɗaya daga cikin launin kisa. Ba ki ci kina yatsine da ɓata rai kamar kuɗinki kika saka kika saya ba. Daɗin daɗawa babu gode balle na gode, ballantana Allah ya ƙara buɗe. Ya fito daga wanka ya nemi man shafawa ya rasa, ko kuma in zai fita ya nemi warin takalmi ya rasa, ko ya ga takalminsa ba a goge ba, yana sauri zai fita baki shirya masa abinci ba. Ki yi tunaninki wannan ba abubuwa ne masu muhimmanci a zamantakewar aure ba. Waɗannan matsaloli sun fi komai haifar da matsala a zamantakewar aure. Yanzu kai ya waye, su kansu amaren in za su shigo ƙoƙarinsu su fidda ki. Da zarar sun shigo za su natsu su ga me mijinku yake buƙata ke ba kyaye masa. To a nan za ta ɗauka tana yi kan jiki kan ƙarfi, ala dole ta janye miki miji, saboda ha kullum zuciyarsa na karkata ga abin da ke kyautata masa. To hakan shi ya faru ga matan Alhaji Mustapha, Amina da Aisha. To a ɗaya ɓangaren 'yar aikin gidan Jebi ke cewa kai masu kuɗi suna jin daɗinsu, ji irin wannan daula haka. Kai mu kan mun rako wasu duniya ne kurun don mu yi musu bauta. Ji irin wannan daula haka, ni kan ko a aljanna na samu wannan na gode Allah. Bara in ɗan miƙe a gadon in ji yadda suke ji. Wash Allah na laushi.
Waɗannan soki burutsun Jebi ya ji dab da zai shiga ɗakinsa. Ya danna ciki cike da ɓacin rai. Wata ƙyamusasshiya ya gani kwance laƙadan a tsakiyar gadonsa. Gaba ɗaya ba ta da kyan gani, da ganin ta ba za a rasa ciwo a jikinta ba. Wata gigitacciyar tsawa ya daka mata, ta tashi a razane, jikinta na faman ɓari. Me kike nema a ɗakina? Waye baki izinin shigowa, eh? Hajiya ce ta ce in gyara maka. Idanunsa sun yi jajir, ji yake kamar ya shaƙo ta. Daga yau ba na buƙatar na ƙara ganin kowa a ɗakin nan in ba iyalina ba. Kina jina? Ta yi saurin kaɗa kai sum sum ta nufi bakin ƙofa za ta fita. Jimana! Ya ce, ta dakata. Sai kai hannu cike da ƙyama ya yayi mozanin gadon ya miƙa mata. Je kiki amfani da shi, da fatan za ki kiyaye gaba. A fusace ya fito daga ɗakin, sashen Zainab ya nufa cike da ɓacin rai. Tun daga nesa ya hange ta kishingiɗe a doguwar kujera, ‘yan koranta zagaye da ita suna faman fadanci. Ya ɗaga hannunsa ya dubi agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Ƙarfe 9:30. Ya ja tsaki, ya koma falo na biyu inda za ta tabbatar da cewa ita yake jira. Ta lura da shi sarai, sai ta basar suka ci gaba da hirarsu. Muryarta har inda yake yana juyowa. Mijina kamar naman raƙumi ne ƙyamusasshe wanda babu tsoka a jikinsa, wanda aka ɗora a kan ƙololuwar dutse mai wahala hawa. Dutsen babu sauƙi wajen hawa ballantana a hau a ɗauko. Shi kuma naman babu tsoka a jiki mai yawa ballantana tsokar ta kwaɗaitar da mutum ba zai ji wahala hawa ba. Duk babu wanda ya fahimci wannan azancin zancen ba kuma su iya tambayar ta ba, amma ta san wanda ta yi don shi ya fahimce ta. Handset ɗin da ta ji tana ruri ya katse zancen nata. Hajiya Safiya ce ta ɗauko, "A wannan waya ta fi ƙarfin in ɗaga ta, mai gidan ne." Da ya tsina fuska. Sai Hajiya Safiya ta kara mata a kunne, bata ce komai ba, ta ba ta umarnin ta ɗauke wayar, sai ta miƙe. Ta tarar da shi fuskan nan a haɗe, ita ma ta sake tanke fuska. A ɗan nesa da shi ta zauna, "Please, daga yau in ki ba za ki iya gyara mun ɗaki ba ki dinga bari, in kika ƙi komai zai iya faruwa." Sai ta taɓe baki, "Ok, na ji, shi kenan daman kiran, in dai wannan ne an gama, gyaran ɗaki ne ba zan ɗora wa kaina ba, ni kaina ban gyara nawa ba balle naka." Ba ta sake bi ta kansa ba, ya bi ta kurum da kallo, da alamu ya soma kaiwa makura. Ya kaɗa kai kurum, sannu a hankali baƙin ciki ya sake mamaye masa zuciya, tilas ya tashi gaba ɗaya ya bar gidan. To, a can ƙofar gidan mahaifiyarsa kuwa, ƙofar gidan cike da jama'a masu son sayan sayayyen dankalin Hausa. Ita kuma mahaifiyarsa ta duƙufa gun hura wuta, da alamun iccen na ba ta wahala saboda gaba ɗaya ya ƙi ci, idanunta sun yi jajir saboda azabar hayaƙi. Ya yi fakin a ɗan nesa da ita ya fito daga motar. Waɗanda suka san matsayin matar agunsa tuni sun so matse gungumi, waɗansu ma tsine masa suke yi suna tir. Duk da ƙasa-ƙasa suke maganganun nasu, hakan bai hana shi juyowa ba. Shi kaɗai ya san halin da ya tsinci kansa a ciki. Shi ne kaɗai ya san azabar da zuciyarsa ke yi a daidai wannan lokaci. Tafiya yake yana jin tamkar yana cilla ƙafafunsa cikin garwashin wuta. Da sauri ya faɗa gidan. A tsakar gida ya tarar da ɗaya daga cikin samarin gidan. A guje ya durƙusa yana kwasar gaisuwa, da ƙyar ya dinga amsawa. Hannu ya sa cikin aljihu ya ɗebo kuɗi masu yawan gaske. "Ka je gun mama ka sai abin take saidawa ka rabar sadaka, ka ce mata na zo tun ɗazu." Saurayin ya miƙe jiki a sanye, al'amarin Jebi na taɓa masa zuciya domin shi ya san komai, yana kuma ganin komai. Wanda bai gode wa Allah ba ya gode wa azabarsa. Duk lokacin da ya ji jama'ar unguwa na tir da shi yakan koka matuƙa, ko da yake wani lokacin kyakkyawa yakan fita daga cikin mummuna. Hakika Ubangiji ya yi gaske. Saurayin duk abin da Jebi ya umarce shi da yi ya aikata, ita kan tsohuwar sai washe baki take yi, "Safayanu, banda abin ka aida ka san kana so sai ka yi magana in sayo da yawa.
Yanzu ga dare ya yi balle in ce zan je na ƙaru, kasuwar Kurmi ba nan kusa ba. Ji yake tamkar ya mangare ta don takaici. Ai, Hajiya, sai a bar magobe, ya faɗa a kufule, sai ki je ciki, tun ɗazu ya je bi na jiran ki a gida. Sai ta fidda dukkanin idanunta, kai dan Allah. Bai sake tsayawa bi ta kanta ba, ya ƙara gaba, ita kuma ta shiga ba da umarnin da a kwashe mata shirginta a shigar da su maƙwabta. Wuf ta faɗa gida tana faman sinƙi-sinƙi, a'a babawo, da shike haka take ce masa. Wani fanni ta faɗa tana duban fuskarsa, sai dai ta lura kamar yana cikin damuwa. Ta soma zargin ko ya gano ta ne, to mu shiga ciki ko? Ta ɗaga labulen ɗakin ta ya shiga, a kan ta duma ya zauna, ita kuma ta zauna a bakin gado. Ya na ganka wani a cunkushe, in ce ko lafiya? Eh, babu komai mama. Sai sauƙi burutsu take masa, gaba ɗaya ƙi sakewa da ita. Ta kasa jurewa hakan. Babawo, akwai damuwa a tattare da kai. Ya sanyaya murya. Baba, tsufa ya zo miki, ba na son in ga kina aikin da ya danganci na wahala. A tunanina duk waɗannan abubuwan ana yi ne don a rufa wa kai asiri. To ke kuma alhamdulillahi a asirinki a rufe yake, in kuma kina buƙatar ƙari akan abin da nake yi miki ne sai in ƙara miki, amma ban son kina waɗannan abubuwan. Don Allah ki daina, ban ga amfanin abin da nake da shi ba in har ban sa ki kin huta ba. Da arzikina da ni duk naki ne, kina da iko da abina. Wallahi yau inda za ki ce in juye miki duk abin da na mallaka zan aikata haka. Sai ta tari numfashinsa. Duk me ya kawo wannan habaicin? Wani ne ya ce maka ina rena abin da kake yi mu? Sai turus. Mama, habaici kuma? Kurum ya kaɗa kai ya kuma tsoke baki, sai ta ci gaba da faɗa. Ni na san aikin kawunka ne, ba zan taɓa yafe masa ba. Zalunci da annamimanci ne ya sa shi haɗa ka da ‘yarsa. In har zai ci gaba da haɗa ni da kai, dab nake da na yafe masa kai. Ta ƙarasa magana cikin kuka. Gaba ɗaya ta gama karyan masa da zuciya. In akwai abin da ya tsana shi ne ga tana zub da ƙwalla. Don haka a kullum baya iya kawo mata ƙorafi, da zaran ya fara take sa kuka. Tilas ya bar komai, duk da zuciyarsa na azabtuwa, ya kuma hau aikin lallashi. Haka ya fita daga gidan jiki a sanyaye. Lokacin da zai shiga mota ya lura da an fasa masa fitilan motar. Ya yi murmushi kurum, ba yau ya saba da ire-iren abubuwan nan ba. Duk lokacin da ya shigo unguwar a matsayinsa na suna yi masa kallon azzalumi wanda bai damu da uwarsa ba, ya kaɗa kai kurum. Ya buɗe motar zai shiga, wata takarda soke a jikin motar ta faɗo. Ya durƙusa ya ɗauka ya shiga motar ya zauna ya buɗe takardar ya soma karantawa. Kai mai kuɗin jini, ka bi rayuwa a sannu, ko da yake ba ma mamakin abubuwan da kake yi wa tsohuwarka, saboda baka san ciwon haihuwa ba. Mun yi imanin cewar izayar kaɗai da kake yi mata ko da rashin haihuwa Ubangiji ya barka ya wadatas, baƙin azzalumi, bi iznillahi sai ka yi mutuwar wulaƙanci. Da sauri ya yi cilli da takardar ya dafe kai da hannayensa bibbiyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake maimaitawa. Kalaman sun ci gaba da yi masa yawo aka. Ya daɗe zaune a cikin motar ba tare da sanin abin yi ba, kimanin awa 1.5 ya soma dawowa natsuwarsa sannan ya tada motar. To, Jebi fa duniyar ta yi masa baƙi ƙirin, komai ya kwance masa, rayuwa ta yi muni a gare shi, ya zai yi? Ya cije leɓe tare da gyaran zamansa. Ubangiji, ka fi kowa sanin halin da nake ciki, ina kyautata mata, ba na kyautata mata, ka fi kowa sani. Ya Ubangiji, na roƙe ka ka sama min mafita. Babu abin da ya fi kiɗima shi irin yadda aka danganta rashin haihuwar shi da mahaifiyarsa. Gaba ɗaya an famo masa mikin da ya daɗe kwance a zuciyarsa. Hakika babu abin da ke cikin duniyan nan sai ruɗani. Yana ji a ransa ina ma ya rasa komai ya mallaki abubuwa biyun nan, Mahaifiyar shi ta fuskance shi, sa'annan ya ga gudan jininsa, ya furzar da wani zazzafin huci, ya miƙe. Shin yaushe rayuwa za ta sauya masa? Yaushe zai dinga yin rayuwa kamar yadda kowa ke yi? Wani tunani ne ya zo masa. Tilas ya sami Zainab matarsa su zauna su tattauna akan matsalarsu. Tilas Zainab ta daina kyamata mahaifiyarsa, ta ja ta a jiki. Ita ya kamata ta dinga nusar da ita. Zai dinga tura ta tana zuwa gidan kullum, ƙila ganin da take yi mata zai sa ta iya sabawa da zaman gida. Bathroom ya shiga ya watsa ruwa, bayan ya fito ya saka jallabiya mara hannu, ya fesa jiki da turare mai sanyin ƙamshi, ya fito daga ɗakinsa. Sashen Zainab ya nufa. Kallo ɗaya ta mishi ta watsar tare da kawar da kai. Ya nemi gu ya zauna, duk da ya ji ciwon yadda ta yi masa hakan bai hana shi sassauta fuska ba. Zainab, in babu damuwa ina son za mu yi magana da ke. Ba kunne ne yake ji ba, kai nake sauraro. Ya sauko daga kan kujera ya yi zaman dirshan a gabanta. Yi matuƙar tausasa murya. Ban taɓa neman wata alfarma a gare ki ba sai yau. Ina fatan kada ki min wata fassara, please. Ya ce yana kallonta. Zainab, mamana tana cikin wani hali, halin da nake tunanin ko har gigin tsufa ne yake taɓa ta. Duk ya labarta mata abin da ke faruwa, zuciyarta ta so karya. Ya ci gaba da faɗin, ina son a kullum in dinga kai ki kina wuni tare da ita, kina fahimtar da ita illar haka. Zambur ta miƙe da sauri, ha ba yaya Jebi, kai ma ka san hakan ba za ta sabu ba. Wallahi ba zan iya ba, ai ba baiwa ce ni ba. Ta yaya zan iya rayuwa da wannan matar a guguda alhalin kai da kake dolanta kana kyamar abin take yi ballantana ni? Ai a wannan gabar ko umma ta ce sai dai in saka mata ido. Wallahi ba za ni ba, shine kurin, kar kuma ka cika ni da magiya. Ran sai matuƙar ɓaci. Haka zuciyarsa ta dinga bijiro masa da abubuwa kala-kala a kanta. To gudun kada ya aika-aika tilas ya bar gidan, ya rasa mafita baki ɗaya, tilas ya tattara al'amuran sai ya miƙa wa Ubangiji. A cikin mafarki, Jebi ne zaune a kan bishiyar mangwaro mai yawan ‘ya'ya, sai faman girgiza ta yake yi, ‘ya'yanta na zubowa. Daga can ƙasa ya hango wata yarinya wacce bata wuce ‘yar kimanin shekaru 15 ba, ta durƙusa tana tsintar mangwaron tana zubawa cikin wata ‘yar jaka da ke rataye a kafaɗarta. Firgigit ya farka, kwance a makeken gadonsa. Ya haɗa gumi ka shirɓan cike da mamaki. Bai taɓa jin inda mutum ke maimaita mafarki ɗaya ba a duk lokacin da ya kwanta. Al'amarin mafarkin shi ya fi ba shi tsoro, kada wani abu ne ke shirin faruwa da shi, domin yarinyar da yake gani cikin mafarkinsa ta fi kama da mayya, ramammiya ce, ba ta da kyan gani. Duk da a mafarki ne yakan ji tsanar yarinyar tsana mai tsanani, duk lokacin da ya wannan mafarkin yakan farka cikin ƙunci. Ya ja tsaki ya miƙe. Bathroom ya shiga, ya ɗora alwala, ya daɗe zaune a kan dadduma, sai da aka soma kiraye-kirayen sallah ya miƙe ya gabatar da sallah asuba. Cikin hanzari ya ninke dardumar. Sashen Zainab ya nufa, saboda yanayin da yake jin shi duk abin da za ta yi masa zai iya jurewa don cimma muradinsa. Tun da ya doshi ƙofarsa ya dinga jin wani numfashi, gabansa ya faɗi, ya yi tunanin ya koma ko ya shiga. Zuciyarsa ta shiga ƙarfafa masa gwiwa. Da ƙarfinsa ya tura kai cikin ɗakin. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai cikin azababben raɗaɗin zuciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya dinga maimaitawa. Kingin ƙiris ya zube abu. Ya yi saurin dafa bango. Kimanin mintuna 20 suka kwasa gunyin jugum-jugum. Daga na ya lallaɓa ya zauna a bakin gado. Da ƙyar ya buɗe baki, Zainab, wannan rayuwa ita kika zaɓa wa kanki, Don haka har gobe ba na samun irin mutuntawa da duk wata mace ke yi wa mijinta daga gare ki ko? To Zainab, wallahi azim zan iya jure duk wani ƙasƙanci da wulaƙanci da cin mutunci daga gare ki, amma ba zan jure wannan salon ba. Zainab, ba zan iya ba, na ce ba zai yiwu ba. Muryarsa ta sarƙe, ya kasa ƙarasa magana.